Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Allah ya sada mu da alherinsa, amin. A yau wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya warware Dr. Idris Dutsen Tanshi da ruwan hujjoji a game da maganganun da Dr. Idris ya zo ya yi na cewa Allah yana sama, Allah yana sama, inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya kawo hujjoji ya baje shi da shi, ya baje shi da ruwan hujjoji. In Allah ya dai yanzu ba tare da mun cika ku da surutu ba, za ku ji irin ragargazar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan raddi da Sheikh Abul Fatai ya masa dan al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
عرشه المجيد.
Wa annahu fawqa arshihil majid, yace Allah da girman sa yana saman al'arshi. Kaji?
بذاته.
Da zatinsa. Kaji ko? Da zatinsa. Amma kuma ga malaman garin nan yawancin su da ke yan asha'ira ne, ba su yadda Allah yana sama da zatinsa ba. Ko gani bane? Akwai wani malami a jaho yace duk wanda yace Allah yana sama kafiri ne. Kai ne kafiri. Mu abinda Allah ya tabbatar da Qur'ani tabbatar shi muka tabbatar. Yawa, ga mai risalan take hannunka, ya ce Allah yana sama da zatinsa, amma ka ce wanda ya faɗa ka kafiri, to ka kafirta ma malamin kuma na malikiyan, duk abin da ga abin da ya faɗa, saboda kai jahili ne, baka san addini ba. Ci gaba malam.
وهو في كل مكان
Bi ilmihi, yace wa huwa fi kulli makana bi ilmihi, Allah yana ko ina da iliminsa. Abin da muke anan yana ji, yana gani, ya sani, haka duk duniya. Amma da zatinsa ba, fauqa arshihil majid, yana sama. Ci gaba.
خلق الإنسان.
To shin in banda ma iskancin yan bid'a, kai wani lokacin yan bid'a suna ban mamaki. Shin halittan Allah ma guda ɗaya aka yi shi, duk inda kake tafiya yana tare da kai, musamman a nahiyar ku yanzu ga wata. Wata ba shi kaɗai na sama ba, in kana tafiya baka tare da shi, ya sauko ne yana tare da kai, ya zo gidanka, ya zo anguwanka, ya zo inda kake. Allah wadaran yan bid'a, Allah wadaran yan bid'a, Allah wadaran yan bid'a. Ci gaba, ci gaba.
خلق الإنسان ويعلم ما توسوس به نفسه.
Na'am, yace Allah ya halicci mutum, ya san kuma abin da zuciyar mutum take rayawa. An gane? In ji wane ne? Abu Muhammad Abu Zaid Al-Kirawani. Ci gaba.
وهو أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya fi kusa da kai da wannan jijiyar wuyanka wadda aka yanke hede ka mutu. Eh, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, to Allah ya fi kusa da kai da wannan jijiyar wuyar taka. Ci gaba.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Ba wani ganyen da zai faɗi, duk ganyoyin bishiyoyi na duniya face Allah ya san faɗuwarta, dukkan ganye. Awwa, ci gaba.
ولا حبة في ظلمات الأرض.
Ba wani ƙwaya da ke cikin duhun duhun ƙasa ba shi Allah ya san da wannan ƙwayar inda take. Eh.
ولا رطب ولا يابس.
Ko bushashe ko ɗanye yana cikin malahul mahfuz ma a rubuce.
To sarki zaki, an ji magana abin dariya, abin tausayi, abin tausayi. Ko wanda waye zama malami. Malam, ka ci gaba da tashancinka kawai, kai ba malami bane. A wa'annan ya ɗauko risala ce Abu Zaid al-Qayrawani yana wani raddi. Mu za ka yi wa raddi da risala? Muna malikawan, mun san gidanmu, in akwai gurin da aka samu buli gidanmu ne, mun san an samu buli a nan zamu ne. Amma kai yanzu tunda kai ka ɗauko risala ka kafa mana hujja da ita cewa mu malikawa ne, to mu ma bari mu koma gidanka kuma mu kafa maka hujja da gidanka, ka ji su kuma abin da kake tabbatarwan gidanka sun kore. Gidanka sun kore. Don haka in gaskiya ne wannan yake magana, ya fito ya ƙaryata malamansa cewan Allah yana sama da zatinsa. Malaminsa ya ƙaryata, malamansa sun ƙaryata. Yanzu zan karanta mai malamai guda biyu, kuma ya ce su haka sunna ta tabbatar, haka alƙur'ani ya ce bi zatihi, haka ya faɗa. Sarki zaki, ai an ji shi, ya ce Allah ne da manzon Allah ya faɗa da zatinsa. To ga malaminsa Ibnu Usaimin, za mu sa shi yanzu, Usalul Usaimin zai ƙaryata shi. Za mu karanta cewan Allah yana sama da zatinsa ba alƙur'ani bane ya faɗa, ba manzon Allah bane ya faɗa. Yanzu za mu karanta in ji malamanka. Za mu karanta malaminka na biyu shine al-Imamu Zahabi, wanda Numfashinsa ya gwamutsa da numfashin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ya ƙaryata kalman bizatihi da suke faɗa ɗin. Ya ƙaryata kalman bizatihi. Sannan kafin na karanta mai wai falsafanci, wai ya ce in banda sharrin dan bid'a, wai ba wabi ne ke cewa wani dan bid'a, kai da ake ƙoƙarin ka musulunta tukunna ka inganta imaninka, kana kiran wani dan bid'a. Wai ya ce in banda sharrin dan bid'a, wai ga wata yana sama amma duk yanda ka je yana tare da kai. Duk yanda ka je yana tare, wala ba duk yanda na je ba. Yan sarki zaki akwai wata a sama, ga na cikin ɗaki na, wala baya tare da ni.
Na'am.
Wala baya tare da ni. Hasken sa ma baya cikin ɗaki na wallahi. Sannan kuma abin da suka kasa ganewa, sarki zaki, idan ka zo kana tafiya sai ka ga farin wata a sama, haskensa ya hasko ka. Tambaya shine, wata ne yake tare da kai ko hasken wata ne yake tare da kai?
Hasken watan ke tare da kai.
Aiwa, jamil jiddan. Da aka ku daina cewa wai wata yana tare da kai, a hasken wata yana tare da kai, amma shi wata kan yana can, amma hasken wata ne yake tare da kai. To mu je a gurguje, idan wannan malamin ya je ya duba a cikin Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi, ya duba juz'i na 19 shafi na 607, zai ga yanda al'imamu Zahabi ya kawo tarjaman Ibn Zaguni, sai ya ce qad zakarna, mun ambata, in ji al'imamu Zahabi ya ce mun ambata anna lafzata bi zatihi, lafazin cewan Allah yana sama da zatinsa, la hajata ilaiha, ba a bukatanta, ba ma bukatanta. Wa hiya tashaggubun nufusi, ya ce wannan kawai wani abin nan tsururin shedan ne da shedan ya shiga ya kitsa wa mutum a ransa. Wa tarkuha aula, barin cewan Allah yana sama da zatinsa, karkace Allah yana sama da zatinsa, ya ce aula shi yafi, wallahu a'lam. To idan ya tafi cikin Kitabul Ulu, wanda littafin Kitabul Ulu din a ciki Azzabi yana ƙoƙarin ya tabbatar da Allah yana sama ne, da kokuwan da yake yi kenan, a shafi na 263 al-Imam Zahabi sai ya ce, bayan ya ɗauko, bayan ya karanto maganan a Yahya ibn Ammar, wa hadha ga maganan Yahya ibn Ammar din, ya ce bal naqulu huwa bi zatihi. Yahya ibn Ammar ya ce abin da za mu ce huwa bi zatihi alal arshi, Allah Tabaraka wa ta'ala da zatinsa yana kan al'arshi. Wa ilmuhu muhidun bi kulli shay'in, alma ilmin Allah ya kewaye da sanin komai. Ba shine abin da wannan mutumin ya faɗa yanzu ba? To bari ka ji abin da Zahabi sai ya ce, qauluka bi zatihi, faɗin cewan Allah yana sama da zatinsa, min kisika, daga aljihunka ka ciro. In ji al-Imam Zahabi ya ce ka ce Allah yana sama da zatinsa, yayi wa Yahya ibn Ammar ya ce daga aljihunka ka ciro, ba Allah ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne ya faɗa. Dan haka cewan yana sama da zatihi a gaya mana. Wannan kenan. Idan ya ƙara duba cikin Siyaru A'lamin Nubala ɗin, juz'i na 20 shafi na 331, zai ga yanda al-Imam Zahabi yake cewa wa kaza qawluhu wa ja'a rabbuka wa nahuhu fa naqulu ja'a, abin da za mu ce ja'a ya zo, wa yanzilu yana sakkowa, wannan ha anil qawli yanzilu bi zatihi. Yace al-Imam Zahabi ya ce mun hana faɗin cewan ka ce Allah yana sakkowa bi zatihi da zatinsa, kama la da ƙulu, kaman yanda ba za mu ce yanzu bi ilmihi yana sakowa da ilminsa ba, ya ce ba za mu faɗi haka ba. Yace bal naskutu, abin da za mu yi mu yi shiru, wala na tafasah ala rasulillah, ba za mu gwada iya yi da karambani wa annabi, mu gwada mun fi annabi iya magana ba. Bi ibaratin, mu faɗi wasu kalmomi mubtadi'a, kalmomi na bid'a. Wallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Kaji al-Imam Zahabi ya ce Allah yana sama da zatinsa, faɗin haka bid'a ne. Faɗin haka bid'a ne. Kuma malamai Malikawa da yawa sun juyar wa Abu Zaidin al-Qayrawani wannan maganar da yayi cewa Allah yana sama da zatinsa. Idan ka yadda da cewa Allah yana sama da zatinsa, shigo ka ɗauki duk abin da yake cikin risalan. Kai kullum faɗa da maza ba kake yi. Sai a wannan gurin kawai, gurin da ya samu zalla, dama littafinsa Qur'ani ne, ba za a samu kuskure a ciki ba. Ai ba Qur'ani ba ne. Da haka kaga al-Imam Zahabi ya rushe faɗin Allah yana sama da zatinsa. Da haka wannan gala hangan ya faɗi. To idan ka tafi abin da zai baka mamaki, suna kafa hujja da Ibnu Abdul Barr. Ibnu Abdul Barr babu shakka ba maliki ne, amma idan ya taso a wajen ayatu sifati kafarsa ta samu zalla, wanda mun faɗa wancan satin, hatta Ibnu al-Arabi al-Maliki yana ɗan ƙoƙarin ya ga yana ɗan mai shagube kaman habaici da raddi haka. To shi Ibnu Abdul Barr ɗin cikin al-Istizkar juz'i na 8 shafi na 158 ya faɗa, ya ce wa qad qalat firqatun muntasibatun ila sunna, Yace wata firkar da take danganta kanta da sunna tana cewa innahu ta'ala yanzilu bi zatihi, Allah ne yake sakowa daga sama da zatinsa. Yace wa hadha qaulun mahjurun, wannan magana ne abun gujewa, ba ma son wannan magana. Li'annahu ta'ala dhikruhu laysa bi muhallin lil harakati wala fihi shay'un min alamatil makhluq. Yace saboda Allah tabaraka wa ta'ala ba a nuna Allah yana motsi, kuma ba wani abin da yake na halittu da yake cikin zatin Allah. To amma a duba tambayi Ibnu Taymiyya, ba yanzu muka karanta Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana motsi ba? To ga Ibnu Abdul Barr ɗin da suke kafa hujja da shi, shi ba ga abin da ya faɗa cikin al-Istizkar. Sannan Al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani lokacin da ya zo cikin Fathul Bari yana sharhin hadisin cewan manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah ya sani Allah ne a tsakaninsa da alƙiblansa, kar ya tofar da yawu a jikin alƙibla. Ibn Hajar sai ya ce ga abin da Ibn Hajar yake cewa wa fihi, a cikin wannan hadisi ar-raddu ala man za'ama annahu alal arshi bi zatihi, hadisin nan yana raddi wa wanda ya raye cewa Allah yana sama da zatinsa, in ji Ibn Hajar. Al-Imam Badruddin Ibn Jama'a cikin littafinsa Idahu Dalil shafi na 107 daidai yace faman ja'ala al-istiwa'a fi yaqihi ta'ala ma yufhamu min sifatil muhdathina, duk wanda ya maida cewan istiwa'in Allah kaman istiwa'i ne irin na mutane na halittu, yace istawa bi zatihi, Allah yayi istiwa'i da zati.